Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Allah ya ba ku sa'a kama Barau. Amma fa Barau duk sanda na zo wucewa fa sai ya min ɗan kiran nan fa. Ya ƙi denawa. Wani lokaci ma za ka ga yana min haka.
Ye?
Wallahi.
Na yi alkawari duk inda Barau yake sai na kamo shi. Duk inda ya shiga loko-loko, sako-sako, sai na kamo shi. Idan zai shiga ƙarƙashin gadon uwarsa sai na zaluko shi na kawo shi fadan nan. Ina yini?
Lafiya ba gajiya.
Lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Dalla, Barau yana nan?
La lafiya? Ai har yanzu ba za a rasa irin kayan da muka irin wannan gayin na baya da su ba. Zan ɗebo su in sa ka gani da nake da. Kai ka san ko ƙarfafo na baka saka kamo ba.
To dan Allah ki yi haƙuri. Yanzu dai babansa baya nan, amma idan Allah ya da baban shi lafiya, insha Allah zan gaya masa ba zai ƙara ba dan alfarmar ma'aiki.
Eh, na ji wannan. Ka kiyaye ni fa. Ka kiyaye ni fa, Barau. Idan ka kai ni bango zan gwada maka fa. Au to. Ina shi da ka ci gaba da yin abin da nake iye. Na gaya maka billahi Barau, Barau, gar da suka fara gwada maka kuskuren naka. Ba kulki ba, nan gaba da sanda ma su maka duka. Sanda ko kara idan baka santa ba, ko kara irin wanda ake dukan barayi. A ce kullum mutum shikenan, yau a ce bari, jibi a ce bari. Ni da kai ne zaka dawo gidan ka same ni.
In ma dai da rarrafe yaro kan tashi, ni bana buƙatar rarrafe, na fi son farar ɗaya in miƙe.
Ikon gaske. Kai. Allah Ubangiji shirya mana ni nan idan aka je gun mai gari sai fa ya ga dan doka. Dan doka ko haka zai zo har gidan nan ya sallama. Muna ji muna gani ya ɗauke mana da. Ba zai yiwu ba. Insha Allah ba zai ƙara ba.
Shi ba gorin da yake min sai ya ce wai ba na sana'a.
Ai baka da ita.
To ni a bani sana'a kawai.
To me zai hana ka yankan ciyawa?
To.
To ko raja kai?
A'a.
Allah ya sauke. To kai ga ruwa mana, Barau?
Allah ya sauwaƙe.
Yanzu kai Barau.
Ni fa ba wai aiki ne ni ba na so ba. Ba wai abin da kake faɗa ne ba na so. Har yanzu ban ji aiki na gani na faɗa ba.
To na san da yadda zan da kai. Ina Barau?
Gani.
Zan baka ɗan doka na biyu.
Shikenan. Yanzu zan san na yi aiki wajen shige da ficen baƙi, wajen masu yi mana sace-sace, wajen masu yi wa mutane rashin kunya.
Duk masu shige da fice na garin nan. Za ka zama ɗan sa ido na garin nan.
Ai, ni yanzu na ji daɗi ma.
Amma fa sai fa ka kiyaye.
An gama.
Saboda harka ce ta jama'a. Zan sa tsohon ɗan doka ya baka tsohon uniform ɗinsa. A baka special constabulary.
Ko ma menene in dai ya shafi 'yan doka a bani.
Amma fa sai ya cire anininsa.
Na kiyaye.
Yawwa. In ya so sai ka ci gaba, amma da Allah ka kula fa.
An gama.
Saboda harka ta mutane.
Ni kaina yanzu na san na yi wai makaho ya taka kashinsa. Ce da ban taka ba da ban san na yi ba.
Yawwa.
Ni ai ina nan ma ranka daɗe. Nan zan ƙarasa wuni saboda ba na ɗan jin daɗi.
Ba ka jin daɗi?
Na gode. A'a, daɗi.
To me zai hana amma 'yan jike-jike a wannan kasha? Eh? Allah, a sa lura ta ɗan jiko ma.
Kai.
To, ko dai yunwa ce?
No be so.
Ah.
No be so.
To, ba komai tun da ka ce haka.
Ba ɗaya.
To, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Amarya.
Mai gida.
Kai, mu gode wa Allah.
Ai Allah abun godiya ne.
Kin ga abin da mai gari mana? Duk irin soyayya da ya kamata ba ya nuna a duniya, ya gama nuna mana. A ce yau ya ɗau aiki ya ba wa Barau, Barau ya zama ɗan sanda na biyu. Kai, ina farin ciki da wannan al'amari.
Ɗan doka dai ko?
A to ai ɗan doka na faɗa mutane ba gane za su yi ba. Shi sa na ce ɗan sanda.
Wannan kuma ka gaskiya ka faɗa fa. Ƙwarai.
Kai, Allah mu gode maka. Bari, bari, wane yayi, wance yayi, ya taɓa wance, ta ƙare mana.
Kai ma kenan, ni ma da nake cikin gida. Aikin kenan, salamu alaikum, Barau yayi kaza, salamu alaikum, Barau. Na ce kai ni mai Barau ɗin nan ya muku ne. Da cewa na ce zan je gun malamin nan na kusa da gidanmu nan a rubuta masa la haula. Maganin baki, saboda Barau kaza Barau, duk da ba ni na haife shi ba amma abin yana min ciwo. Rayuwa kenan. Dama fa haka ne, baka san mutum ba ma. Idan Allah ya riga ya nufa zai maka taimako sai kaga ya taimaka maka, na kusa da kai bai taimaka maka ba. Addu'a ce. Dama komai da ka yi shi a zuciyarka ka yi da kyakkyawan niyya. In kai da kyakkyawan niyya Ubangiji zai tallafa maka. To ka gani dai yanzu.
Insha Allah.
A ce Barau kaza, a ce Barau kaza, a ce Barau kaza.
Ta ƙare.
Gashi Allah ya kawo Shikenan.
Ta ƙare.
Hankalin mu a kwance. Ni ma duk inda na je na dinga kafafa ina mama dan doka.
Akwai a ringa haka.
Eh, me yako a dinga can ita ce matar uban Barau. Can ana nuna ta da baki, ana nuna nan da gefen ido.
Masha Allah. Muke san ai dama an ce Allah ya ce ka roƙe ni na amsa maka.
Wannan gaskiya.
To kuma kullum muna ta magiya.
Eh.
Muna ta magiya goshi sujjada mu kenan.
Ka gani nan duk inda nake da tarbi a hannu.
Gashi nan.
Ina ta ga Ubangiji.
Wallahi na gani gashi.
Iya mana Barau shi gashi.
Wallahi Allah. Ai mun gode Allah.
Kuma ko katangar gidan nan da an taba faji nake kamar da a ce Barau ya ce kaza. He in leƙa sai in ga kawai kadangaru ne suke kusun kusun. Kai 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 kai, Allah mun gode maka. Dama fa haka ne fa, sai ka kai kanka kaga dai kaga gar nemo Barau aiki, amma kaga dai mai gari ya ba shi aikin yi. Haka ne fa, baka san mutum ba ma sai ya zo ya maka rana. To kaga dai gashi nan komai dan haka aka ce in da ka yi, ka yi shi da kyakkyawan niyya, Allah sai ya biya maka bukatunka. Don haka nake duk lokacin da na yi sallah addu'a nake, duk inda nake tarbiyyar nan bana rabuwa da shi, saboda Allah ya shirya mana bakin zuri'a ma baki ɗaya ma ba iya Barau ba ma. Amin dan albarkar Annabi da Alƙur'ani. Ba komai a gidan nan, na san yanzu zaka ce min yunwa kake ji. Ba komai a gidan nan.
Dan da ne Dan da kin mai da ni a cici.
Sai ka bari ma.
Tun ban faɗa ba.
Sai ka bari amma Barau ɗin albashi in ya kawo sai a dafa.
Allah ya sauke.
Manya.
Officer, officer.
Gatan wasa.
Da fa na iya na sada maka.
Wai.
Kayan ake ko?
Lallai. Na fahimci ke bakin ki hakun ne.
Ne kan ai da izinin ma an kai shi har kada na kai.
A wato. To ni dai nawa kullum ba zan gaji ba.
To. Da a fara.
Ka samu kaki, ka zama monsa. To a kula. A riƙe gaskiya. A riƙe gaskiya.
An gama.
Kar a ci amanar mutane.
An gama.
Kar a ci amanar gwamnati.
An gama.
Da bai da ita ne gaskiya? A'a, to ai da a fara sana'ar ne.
An gama.
Yanzu nasiha ma ne shikenan sai ke samu baki a nan ma sai ke
Ka ce wai a riƙe gaskiya, shi ne ce da bai da ita ne?
Ku tattauna a tsakaninku, sauri nake.
Gaskiya ne. Yayi! Easy. Kai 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 kai. Kin je kayan je da nake jin farin ciki?
Ai da ke ran da ije ya kwacibo kwabo kwabansa. Har da ke za a haɗa.
Ban gane nan da kwabci kokwa.
To ni ai na fita.
Ni fa kaga abin da bana so kenan, ka dinga sara waɗannan baki. A'a, ba zai yiwu ba. Ni ka daina masa hasada.
Na sara baki, na sara baki. Kullun aikin ki kenan.
To yanzu ya tafi ya bar mu, ai mu jawo, bari in janyo mar ƙofar.
Nasiha ba za mu yi nasiha ba, sai ki jawo.
Ya ma ballaki din.
Ofisa. Na ji daɗi.
Sai ka zanna.
A to me zan zauna in yi? Ya wuce zan yi.
Mutumina, mai gari fa ya burge ni fa.
Kai sosai ma, ai ni zan gaya maka.
Wallahi abin da ya burge ni da ya bawa Barau dan doka na biyu.
Wallahi to kaga dan irin dan ɗauke dauken nan na kaji da wane ne duk an daina.
Sosai.
Saboda dama ka san aka ce mutum yana wani mummunan abu, to ka ɗauke shi ka sa shi cikin ƙungiyar da suke hana wannan mummunan abu.
Sosai sosai.
To insha Allah zai shiryu sai ya zama shi ma mai hana.
Ai mai garin nan namu ba ƙaramin kaifin basira ne da shi ba. Ya san me yake fa.
Akwai kaifin tunani.
Kai, mun gode wa Allah da ya naɗa mana wannan mutum.
Kai dai bari. Allah dai ya sa hakan ya zama hanyar nutsuwarsa da kuma samun nutsuwar jama'a gari.
Amin ya Allah.
Dan da yaron nan da an ƙyale shi a haka ba ƙaramin shaidanin mutum ba.
La la la, ba ƙaramin ta'asa.
Da sai ya tashi garin ma. Wallahi banda ma Allah ya haɗa mu da mai gari mai jajircewa.
Mai kaifin basira.
Wallahi tallahi.
Wallahi ya gaji yanda iyayenmu suke gaya mana, mai garin nan ya gaji kakansa.
Sosai ma kuwa.
Wallahi.
Ya gada wallahi sosai ma kuwa.
Abu ya mana daɗi wallahi.
Wallahi tallahi.
Sai dai mu ce Allah sa ka alheri.
Wallahi kai dai sai dai mu ta godiya kuma mu yi addu'a Allah ya sa hakan ya zama alheri.
Amin ya Allah.
Wallahi tallahi.
Yanzu ina za ka yi ne?
Wallahi wai gida nake son ma in dan fada.
To ni ma gidan zan shiga.
Wace sai mun haɗu.
To
Shikenan. To sai yaushe kuma?
To. Ni kuma ran da na ƙara zagayowa.
To shikenan. Af. Ban gaya miki ba. Barau. An ba shi ɗan doka. Wallahi kuwa. Saboda kullum a ce Barau yayi kaza. Barau yayi kaza. Ina amfanin irin wannan? To yanzu dai ya tafi, Allah ya taimaka an ba shi wannan aikin, shi ma yana ɗaya daga cikin masu kula da masu shiga da fita. Kin ga mutum tunda Allah ya ɗora shi akan aiki ɗan sanda, ai wata fitina ta ƙare. A tunanin mu muna masa murna. Allah ya muna masa murna. Allah ya taimaka. Na gode. To ki gaishe da gida. Ki gaishe da shi.
Mai gida, an dawo ne? Ai lokacin da na ji shigowar kuma ina sallah ne, har ba yadda zan yi in fito.
Murna da ta koma ciki.
Ya je kamo barayi ne, wani abu ya faru da shi?
A'a. Ba haka ba ne.
To menene?
Magana ta gaskiya, abin da Barau yake yi ya ishe ni. Kin san ko da a yankin ta a cikin wannan halin. Kin san tatsuniyar gizo dai ba ta wuce koki. Barau ya samu aiki, ya samu sana'a yi, zai riƙe kansa. Har ke ma kina ado zai taimake mu. Idan ba mu wasa ba sai ciko ya biyo busha.
Ban fahimci abin da kake nufi.
To zan warware miki zare da abawa yanzu.
To warware mu.
Yanzu saboda Allah a ce Barau, saboda ka samu kaki, darajar kaki ta ɗan sanda, a ce ka fake da wannan ka ringa zalunta al'umma annabi. Allah ba zai bashi ba.
Wannan gaskiya ne.
Ka tare mai gyaɗa ka ce haraji, ka tare mai koko, Ka tare mai ƙosai, mai rake baka bar shi ba. Ya ta kai dan firamare ma bai bari ba.
Hai mai gida.
Har maza fa masu riƙe abin da me muke ce masa ma?
Baka.
Baka. Saboda Allah. A ce bai bari ba. Kullum wai shi kowanne sai ya bashi haraji. Ban haraji, ban haraji, haka aka ce yi, haka hukuma ta ce yi.
Anya ba makiya ba ne da ba sa son su ga ci gaban mu shine ake bi lungu lungu, sako sako, ake cewa Barau yayi kaza, Barau yayi kaza. Ka san makwabtan nan fa ba son ci gaban mu suke ba. Shi ta iya yiwuwa da su da wannan abin da su yi amfani da su ci mutuncin mu.
Yanzu abin da ke so ki fahimta. Me yasa makaho ya ce idan babu maganar rami me ka maganar rami, idan babu rami to me ka maganar rami?
Ah, mai gida, kar ka manta idan munafiki ya ce zaka shiga ɗakin uwar ka sai dai kai haƙuri.
Ni dai na ta gaskiya, magana ta gaskiya, da zai yiwu ni da tattara na je na gaya wa kawai mai gari ya cire shi daga aikin nan, ba da ni na haife shi ba.
Ai me?
A cire shi.
Ai ba zai yiwu ba kai da kanka ka je ka ce wa mai gari a cire shi a aiki. A matsayinka na me kenan? Kana mahaifinsa ka ce wai kai da kai wa mai gari gulma?
Ba gulma ko gaskiya?
A'a. Kai ka gani da idanunka?
Sai na gani da idanuna?
Yi mana. Ai ba amfani da waiwai.
Yanzu duk wannan mutanen da na lissafa miki zai zama ko a gari aiki duk garin nan ba a san sa kenan. Dan firamare mai goro mai haɓara.
A'a to. Idan makiya suka ka san aka ce ko munafiki ne in ya shiga riga ya shiga ɗakin mahaifiyarka sai dai ka yi haƙuri. Gaskiya mu ni dai yanzu abin da ya fi shawari guda ɗaya ne shine dai mu tsaya da addu'a ba dare ba rana mu ci gaba masa addu'ar Allah ya shirye shi.
To a cikin ta muke sai dai mu ƙara.
To ai mu ci gaba da ƙarawa.
Ko mu sa duk masoyan mu in sun yi addu'a a ringa haɗa mana da shi.
To.
Ba ma Barau kaɗai ba, duk wanda yake da ɗa fitinanne Allah ya shirya masa shi.
Amin.
Allah ya saita masa shi.
Amin. Yanzu na ji magana amma ka ce wai zaka je ka gaya mai gari to ka je gulma kenan. Ya ce ai ubansa ma nan gulma sai je a gaban mai gari.
Ba gulma bace. Ni abu ɗaya za ki gaya mu, mun gode Allah da dai ba sata yake ba.
Abin da nake so kuma ba shaye-shaye yake ba, abin da nake so kenan ka gane.
A wannan dai kan amma jan magana ai bai yi ba. Kullum kuka ta da kan.
To da kullun ni ta nake kaiwa ƙara fa. Ina cewa an masa kaza, an masa kaza. Sai mu ci gaba da ba mutane haƙuri. Mu ta addu'a kuma na gaya wa Allah damuwar mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wannan garar ya ishan Allah.
Ye? Wallahi ranka ya daɗe. Duk garin nan gaba ɗaya ya addabi kowa. Ko ina ka zaga, ko ina ba dama ka tafi, kana tafi a kwanciyar hankali sai a ce maka ai Barau yayi kaza, nan Barau yayi kaza, can Barau yayi kaza, haka.
Wai bai ba Barau dai wanda na sani ba Barau?
Shi Barau dai rannan da kyan na sha ƙarfi a gare shi yadda ka san talauci haka yake. Wasu ya ɗan taɓa ni.
Wai ba mu muka naɗa Barau ɗin nan ba ne? To za mu warware shi.
Gaskiya ne.
Za mu cire shi daga abin da muka sa shi.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
To wai mu hukum fada ce fa.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Fada fa'ida.
Gaskiya ne.
To mu a gaya mana wani to yanzu kai ɗin da nake tura ka wurin talakawa, ai ba tura ka ne don ka ci mutuncinsu ba.
Gaskiya ne ranka.
A saboda a samu kwanciyar hankali a ɗanyi yan barazana haka haka hakan nan abin nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ai ba ma so muna sarakai ba kuma a ringa cin mutuncin talakawa a gari.
To kaga sai wasu su ga cewa da haɗin bakinmu ya shiga wannan abin ake haɗawa a je a cuci jama'a.
To ashe maganar da ake faɗa da gaske ne kenan, wai yan firamare yake tarewa, wai sai sun ba da kuɗin haraji, masu akuyoyi kuma suna yawo da dabbobinsu wai su ba da lasisi.
Eh haka. Wai takarda sai an ba sa takarda.
Ina ruwan akuya da wata lasisi?
Ka gani? Ka gani?
To ni ido na idon Barau, zan warware rawanin da na yi masa, zan warware hular da na sa masa a matsayinsa na ɗan doka na biyu. Ya koma ba ɗan doka ba, ya koma banzan bazararsa na banzan gari da yake da.
Ranka ya daɗe, in kai haka yi daidai. Daidai.
Ha? To hukuma kenan ai.
Ranka ya daɗe. Ai daidai ranka ya daɗe in kai haka.
Ha?
Domin mu samu kwanciyar hankali a gari.
Barau?
Eh ranka ya daɗe.
Kai wannan yaron takadiri ne.
Ƙwarai kuwa.
Kai ko dai aljani ne?
Ina jin yana ɗaya daga cikin mutsa-mutsan aljanu.
To in ma aljani ne zan yi maganinsa, kwanan buzu zan yi a kansa.
To ranka ya daɗe.
Ha? Ni fa ban zama mai gari ba sai da na shirya.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Na gode ranka.
Ha? Gaskiya kai ƙoƙari babban dan doka. To daga shi.
Ranka daɗe. Idan na ɗaga shi gaba ɗaya sai ya gagare mu.
Don wuntsila ni zai ya ƙara guduwa.
Yo, Barau ɗin?
Ƙwarai kuwa. Don haka kai wallahi shaidancin da muka yi, in na ce nuna maka zan yi, ba abin da za ka iya a rayuwarka.
Ya haka?
Isgilancinka, mu mun fi ka isgilanci. Idan irin isgilancin zami yi, ba ka isa ya gagare mu ba.
To ɗaya, wai ba mu muka naɗa shi ba?
Gaskiya ne.
To na cire shi.
Gaskiya ne.
Na cire shi, tuɓe rigar.
Ƙwarai kuwa.
Ka koma zaune gari banzanka.
Kaga irin ta ko? Ranka dai.
To abin da nake so da ke.
A'a, to ai ka san shi yana da mahasada da yawa.
Ba wai kin ga haka muka zauna muka ta murna. An samu ɗan dokar nan mai gari guda ya kula da shi. To yanzu wannan sana'ar da ya samu, ni abin da nake son baki shawara. Na fahimci rawar kai da irin dai ko da yaushe kina ta tasa. Abin da za a yi, sai kin dan tura mu abinci yana ci.
Na Barau. Baki an samu ba, ina ce ina Barau, kin shiru kawai.
Ko ba haka ba?
To yanzu dai Barau yau da gobe ka san yanzu na san duk inda yake buya. Da haka kwantar da hankalinka. Zan je duk inda yake zan nemo shi.
Same shi yau da abin da za a yi a yi, tunda kaga ban samu mai gari ba, kai na fara gawa. To duk wani hukunci dai ku ne hukuma, ku za ku yanke.
Eh, gaskiya ne.
In ma sayar da kayan nan yayi ya faɗa min, ko ba haka ba ne ba? In ma biya na za a sa yayi, in kuma wani ya ɗauka ba aro ni a ji a karɓo min kayana. Zan haƙura in ɗau kayana in koma makaranta.
Wannan hukuma idan tana neman abin da take nema, idan ta ga ana mata walan-walan, to tana zuwa ne ko ta wani hali ta shigo ta duba ta ga abin da take nema yana nan ko kuwa.
To tunda kun shigo sai ku ɗauka ai.
Saboda haka Aikin mai gari nake yi.
Ku kama shi ku tafi da shi. Shi ne nake ce kama shi ka tafi da shi.
Bayan rashin san gaskiya fa sai bata. In ka ki gaskiya fa sai bata.
Iyayen ne suke tasowa da mutum a haka. Idan an yi hutu na makaranta sai a ɗan tunkuɗo yaran ƙauye. Eh, in suka zaba irin zuwa gona ɗin nan tun suna kai wa ma'aikata abinci, har a ce kwaɗin ciro ciyawa, har a ce a'a to nan gurin ku za ku ɗan nome shi. Kaga wahala ta ɗan saba da jikinka. Shikenan idan ka zo Allah ya kai talaka ne ba yadda za ka yi. Daman wannan tsohuwar wahala sai ka ɗan tunano baya ka san yadda ake ɗan.